Idi, sallar Idi raka'a biyu ce jama'a. Waɗannan raka'o'i biyu suna da kabbarbari guda bakwai, wannan kuma kabbarbari guda biyar. Kabbara bakwai banda kabbara harama, kabbara biyar banda kabbarar tasowa. Ana karanta Fatiha da duk wata sura da ta sauƙaƙa, sai da ya zo cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan karanta abubuwan da yakan karanta a sallar Juma'a, kamar hal ataka hadithul ghashiya da kuma ainihin sabbih isma rabbikal a'la ko suratu Qaf ko makamantan haka. A bayyane ake yin karatun sallar Idi. Kabbara harama kadai ita ake ɗagawa hannu, sauran kabbarbari guda bakwai ba a ɗaga musu hannu, a kiyaye wannan. Haka sauran kabbarbari guda biyar waɗanda ake a raka'a ta biyu ba a ɗaga musu hannu. Wannan shine abin da ya tabbata. Don haka in kai Allahu akbar ka ɗaga hannu, to ba za ka sake ɗaga hannun ba har sai in ka zo za ka tafi kuma wurin ruku'u ko sujuda ko makamantan haka. Haka in ka taso. Dangane da abin da ya shafi mutumin da bai samu sallar bafa, shi kuma ya zo a cikin shiryar magabata cewa kabbarbari wato raka'o'i huɗu zai yi madadin waccan da ta kubuce mishi. Haka wannan fatawa ta zo daga sahabi Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara mishi yadda, kamar yadda al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba ya fitar da ita da isnadi sahihi. Sai kuma abin da ya shafi kabbarbari, ana yin kabbarbari ne tun daga lokacin da gari ya waye ranar sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In ka kara da Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, wannan babu laifi. Dukkan kaifiyar kabbarbarin ba a samo su daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, sahabbai ne aka samu su ne. Dan haka fassara ce daga sahabbai, wasu suna yin zallar kabbarbari, wasu suna hadawa da hamdala. Haka nan al-Imamu Abubakar ibn Abi Shayba ya ruwaito da isnadi sahihi. Dangane da kwanakin kabbarbari, to ba kamar yadda malamanmu na fiqhu Allah ya gafarta musu suka yi kaidi cewa ana son kabbarbari a bayan salloli guda biyar, kabbarbarin kuma su zama kafa uku uku. Wannan kaidin shi kanshi kuskure ne, ba shi da asali. Kabbarbarin ana yin su ne a cikin waɗannan kwanaki gaba ɗaya, tun daga, ku kiyaye, ranar sallah, bayan sallah da kwana ɗaya, bayan sallah da kwana biyu, har zuwa bayan sallah da kwana uku. Ba wai in an idar da sallah azhar da la'asar ba kadai, a'a, in an idar da sallah azhar da la'asar din za a yi. Sannan zaka iya kana cikin motarka, kana shagonka, kana ainihin gona, kana duk wani wuri wanda ba an hana zikiri ba, kamar ban ɗaki ko kuma wani wuri mara dacewa, zaka ci gaba da waɗannan kabbarbari. Sannan babu kaidi dangane da kabbarbarin cewa guda uku ko guda 15, za ka yi ta yi ne kawai ko a ina. Sayyidina Umar har cikin kasuwa ne, sahabbai sukan yi su hatta suna cikin ainihin tantuna da sauransu, suna cikin shaguna da sauran makamantan haka. Wannan yana nan a cikin littafin Sahihul Bukhari. Da ƙarshe ina fatan a karanta littafin Ar-Rawdatun Nadiyya, sharhin littafin Ad-Durarul Bahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna magana akan abin da ya shafi hukuncin sallar Idi. Idan Allah ya kai mu muka kai zuwa lokacin da za a yi sallar Idi, wajibi ne ga dukkan al'ummar musulmi su fita zuwa sallar Idi da mazansu da matansu duka. Shari'a ta ce a fita, har matan aure, har ma masu al'ada su fita su je su halarci alheri. وليعتزلن المصلى ليشهدن الخير ودعوة المسلمين. Su fita su halarci alheri, su samu addu'o'i na musulmi. Ashe yana da kyau mu fita. Ɗabi'an nan da muke da shi mu galiban Hausa Fulani, a ga mutum musulmi an tafi sallar Idi yana zaune a ƙofar gidansa yana cin goro. A ga mutum musulmi an tafi sallar Idi yana nan yana ta hidindimin sa, ya shiga can ya fada nan, ya shiga nan ya fada nan. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Musamman samari matasa, kaga mutum saurayi matashi, kaga gungun samari matasa a anguwa an tafi Idi amma ba su tafi ba. Wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Ana so a rinka fita sallar Idi, ana fita ana ainihin wato kabarbari, ana kiran Ubangiji tabaraka ta'ala, ana ambatan Allah tabaraka ta'ala, kuma a fita da maza da mata Mata su zama sun sanya sutura irin ta musulunci, sun yi ado ɗin amma su rufe adon nasu ka su nuna mutane, har yara ƙanana a ɗauke su a tafi da su don a samu wannan alheri. A yi ƙoƙari a saurari huɗubobi na liman da kuma faɗakarwa da liman zai yi, a saurara kada da an idar da sallah mutum kawai kama hanya ya fito yana gaggawa. Gosulo kaɗai sai ka ci wajen awa 2 idan ka fito baka tsaya ka saurari huɗubar ba. So gwanda ma ka bari ka bar masu gaggawa sun tafi, ya kuma ka tsaya ka amfana da wannan. Kuma ana so mutane wato idan mutum ya tafi ta wannan hanya to ya dawo ta wata hanya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a rinka samu ana saba hanya. Mata ku ji tsoron Allah, caɓa kwalliya da ake ayi ƙunshi a matse jiki da kaya matsatsu a fidda tsiraici kuma za a tafi idi. Wallahi wannan fusa ta Ubangiji ne, kuma wannan ba daidai ba ne. Kuna tayar da sha'awar musamman samari matasa marasa aure. Mutum daga zuwa sallar idi ya ji ya ɗebo zunubi, wannan ba daidai ba ne. Sannan mata ana so su keɓanta inda suke, su rinka zuwa suna inda suke sallar idi, ya zamanto wurin su daban ne, ba a haɗa su da maza ba. Sau da yawa za ga wasu masallacin idin ana kuskure da mazan da mata a cakuɗe wuri guda, wannan ba daidai ba ne. Sannan in sallar idi ita kanta nafila ne, so ba a da buƙatar in kaji sai kayi nafila kamar yadda wasu suke yin ainihin wato kuskure. Wannan da ka je zama za ka yi, kuma a shagaltu da abin da yake mai amfani zai amfani. Amma wani za ga ya je ya zauna bai da ake sai chatting, sai ɗauke ɗauken hotuna da irin wasu abubuwa waɗanda suke ba daidai ba. So muna wa 'yan uwa fatan alkhairi da muhimmancin a halarci sallar idi yana da kyau. Manzo Allah umarni yayi ya ce aje ga wanda yake da hali yake da iko. Zance mafi inganci sallar idi wajibi ne aje, sai ga wanda yake da larura yake da matsala bare iya samun daman ya halatta ba.
Kafin nan ana so mutum ya tabbatar ya tanadi tufafi masu kyau masu tsada gwargwadon ikonsa, amma gwargwadon iko iya iyawarsa. In ɗinki zai to ɗinka mafi kyau, in koma ba ɗinki zai sake ba to tabbatar ya sa tufafi mafiya kyau. Sannan ranar sallah sannan kafin sallar dai ya tabbatar ya yi gyaran fuska, ya yanke farce da sauransu. Sannan ranar sallah ya wanka irin wankan da shari'a ta ce, kamar yadda na ce ya sa tufafi mafiya kyau. Sannan ana so a wannan sallar mutum kada ya ci wani abu, musamman idan zai yi lahiya sai bayan ya dawo a wannan sallah. A ƙaramar sallah ne ake so a ci dabino wuturi kafin a tafi. Sannan ana son wannan sallah ita a yi ta ne a masallacin idi kamar yadda aka sani, ma'ana a bayan gari sallar idi. Sai da wata larura kamar ta ruwa kuma kamancin haka, to shine zai sa a yi sallah a cikin masallaci. Sannan ana son wannan tafiya sallar idi a ƙafa, sai da abin da zai hana tafiya a ƙafa kamar nisa ko ta larura kuma kamancin haka. Dan an fi so a tafi da ƙafa a dawo da ƙafa. Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Majah da sanadi ingantacce, yana fita ne zuwa sallar idi da ƙafa kuma ya dawo a ƙafa. Sannan a wannan sallar ana son maza da mata su tafi sallar idi kamar yadda ya tabbata a hadisin Bukhari da Muslim da hadisin Ummu Adiya ina tace an umarce mu da mu fita sallar idi maza da har ɗan mata har duka har masu haila, illa ce masu haila za su nisanci yin sallah ba za su yi sallah ba, ko kuma a wata ruwa su nisanci gurin sallah. Sannan a yawaita kabarbari, kabarbarin da aka saba na a wannan watan at-takbir mutlaq da kuma at-takbir muqayyad da ake yin su bayan sallah kowace farilla, a kula da su. Sannan kuma ana son mutum zai tafi a sallar idi ya canza hanya, hanyar da ka bi ka tafi to in ka tashi dawowa mutum ana so ya canza hanya. Sannan kuma ana yin sallar idi ne kamar yadda aka sani raka'a biyu. Idan liman ya zo daga zuwa sai a tada sallah.
Bukukuwa na farin ciki da murna babu laifi da su, sai dai a kiyaye. Musamman samari da 'yan mata, kaga an zo ana cewa ana rugun tsumin sallah, ana abin da bai kamata ba, ana gaisuwan sallah, kaga yara 'yan mata ana zuwa ɗakin samari, na zo ka bani goron sallah. Wannan bai kamata ba, domin za a buɗe mai shaɗan ƙofa ta abin da bai kamata ba kenan. Sannan daga cikin ladubban sallar idi akwai tahani'a, yi ma juna murna. Taqabbalallahu minna wa minkum, ku yawaita maimaita wannan da murna da farin ciki da har Allah ya ba ku dama kuka sallaci idi, sallar da wasu a lokacin da muke yi suna kwance a ban ƙasa, tare da su muka fara azumin nan.
Amma Allah bai tsawaita ransu sun gani ba. Mu da muka samu daman tsawaita rai din, ba wani tabbas da muke da ita za mu kai ba din ba za mu kai ba. Ilmu zalika inda rabbi wa khaliqi wa maliki. Waɗannan daga cikin abin kenan. Sannan mu kiyayi wasu da suke shigowa arewa, musamman Kano nan, waɗanda neman kuɗi ne, wato ƙungiyoyi ne na kaɗe-kaɗe da raye-raye. Saboda raina hankalinmu sai su zo su kama wani hotel a Kanon nan, kuma a haɗa baki da 'yan media radio, ina samari burgun tsumin sallah, shahararren makaɗin nan ya zo, za a cashe a wuri kaza. Suna karɓan kuɗinku cashewa, samari da 'yan mata aje ana tiƙan rawa, ana saɓon Allah. Sannan kafirai ne in masu wannan kaɗe-kaɗe sun kwashe kuɗi sun tafi sun bar kuɗi shi misali. Ba ca aka yi murna da farin ciki ya harata ba, a'a, amma kar a yi a irin yanayin da zai fitar da mutane daga da'iran addinin su misali. Mu tsara mutuncin don girman Allah, abinda muke cewa kenan. A yi murna, a yi farin ciki, amma kar a yi abin da zan fashe wuri. Abu ne tabbatacce, ran da duk zamu je sallar idi, Allah kan ce da mala'iku, ku dubi bayina, al'ummar annabina, kwanakin nan sun ƙaurace ma abincinsu, amanan nassi din, ba su ci ba su sha ba, ba magana jima'i da matansu da rana, yanzu kuma sun fito, ina za su yi mala'ikuna? Sai su ce, ya Ubangiji, za su tafi sallah ne, za su je bauta maka a filin idi. Me suke nema? Suna neman gafararka. Sai ce, ku shaida don na yafe musu, na gafarta musu. Sai mu dawo sababi sal. To makiyin mu shedan sai ya haɗa kai da gwiwa, yana bakin ciki, ya ga ta ina zai shigo, yadda da Allah ya yi da mu kuma ya fishi da mu, sai bullo mana ta bayan fage da irin wannan kaɗe-kaɗe na banza da wani rugunzumin sallah ana cashewa, har ma akwai masu gasan shaye-shaye saboda bikin sallah.